Zanga-zangar ƙasar ta Najeriya dai a rana ta biyar ta ƙara sauya salo a yau Monday, yayin da dai dubbannin sassan ƙasar ta Najeriya ne dai suka sake fitowa da ƙarfinsu, kwansu da kwarkwatansu, tare kuma da sauya fasalin salon zanga-zangan, inda dai suke ɗauke da tutocin ƙasar ta Rasha, suna kira akan shugaban ƙasar ta Rasha, wato Vladimir Putin, ya dai kawo ɗauki a ƙasar ta Najeriya. Yayin da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya da dama ne ko ta ina dai zanga-zangan dai ya sake barkewa, wanda da ake tunanin zanga-zangan yayi sanyi. Zanga-zangan dai asalin musabbabin abin da sa zanga-zangan ya sake farkewa shine akan furucin da Tinubu ya yi wa 'yan ƙasa jawabai. Haka kuma zalika dai sai dai ƙara jin irin yadda halin da ake ciki da yanzu a jihar Kaduna kuma da jihar Jos an ƙara sanya dokar hana fita sakamakon da yadda zanga-zangar a nan ma dai ta fara ɗaukar zafi. Sannan kuma haka zalika a wasu sassan arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman jihar Kano, yayin da dai wasu ke ci gaba da ɗaga tutar ƙasar ta Rasha, wasu kuma suna sallah tare da yin alƙunutu ga gwamnatin Tinubu da kuma halin matsin rayuwa da ake ciki a cikin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma daga ƙarshe dai haka zalika za dai ƙara jin irin yadda sojoji dai suka kifar da gwamnatin ƙasar ta Bangladesh, yayin da dai 'yan ƙasar so kwashe kimanin watanni ɗaya kenan suna gudanar da zanga-zanga sakamakon irin yadda gwamnatin ƙasar take ƙin ba su aikin yi, musamman ma idan sun gama makarantu. Su matsalan su ma ko kwatankwacin matsalan 'yan Najeriya bai yi ba, amma dai daga bisani dai sai da firayim minista ta ajiye mukamanta kuma ta gudu ta bar ƙasar zuwa Indiya, yayin da sojoji ne dai suka karɓi ƙasar. Isa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, zare mu so da ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A dai yau ne dai rana ta biyar inda ake ci gaba da sake gudanar da zanga-zanga sassan ƙasar ta Najeriya, inda kuma dai zanga-zangan ta ƙara sauya sabon salo. Jim kaɗan dai bayan da shugaban ƙasar ta Najeriya a jiya ya fito ya wasu jawabai, wanda kuma 'yan ƙasa suka alaƙanta jawaban nasa da amshin shata, wanda hakan ya sake tursasawa matasan da kuma fusata matasan domin ci gaba da gudanar da zanga-zanga. A jihar Kano Dabo, duk da dai irin curfew da gwamnatin ƙasar ta sanya, duk da dai dokar ta ɓaci da gwamnatin jihar Kano ta sanya, amma kuma hakan bai hana matasa ci gaba da gudanar da zanga-zangan ba, duk da dai 'yan sanda suna harba musu barkonon tsohuwa. Sannan kuma sai kwatsam kuma a gara ganin zanga-zangan ta ƙara sauya salo, yayin da dai aka ga masu zanga-zangar suna ci gaba da ɗaga tutar ƙasar ta Rasha tare kuma da kira ga ƙasar ta Rasha kawo musu ɗauki. Haka kuma zalika dai a sassan ƙasar ta Najeriya irin su Jos da kuma jihar Kaduna, su ma dai nan dai sun ci gaba da fitowa da gudanar da zanga-zanga a rana ta biyar, musamman ma dai a jihar Kaduna da kuma Zaria, inda dai abin ya gagarumin matuƙar bawa al'umma mamaki, inda ga dubbannin al'umma sun sake fitowa kuma yawancin su ɗauke da tutocin Rasha, yayin da wasu kuma ke kira akan cewa sojoji suke buƙata su mulke su, wasu kuma ke kiran a zo a yi juyin mulki, wasu kuma ke kiran akan cewa tsoho ko yana so ko baya so dole dai sai ya sauka. Sai dai kuma zanga-zangar dai a can jihar ta Kaduna, zanga-zangar dai ya fara ya mutsewa. Haka kuma zalika dai a nan ma dai jihar Kano, duk da cewa an sanya dokar hana fita a jihar, amma an tsinkaya wasu matasa na zanga-zanga a wasu yankunan birnin. An dai sanya dokar takaita zirga-zirga ne a faɗin jihar bayan da aka samu hatsaniya, to amma gwamnatin jihar ta sassauta dokar daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Sai dai kuma bankuna sun kasance a rufe, amma akwai na'urar ATM da ke aiki a wasu bankunan. Manyan kasuwanni sun kasance a rufe saboda gudun abin da zai je dawo. Masu baburan adaidaita suna zirga-zirga, amma gidajen mai da dama duk sun kasance a rufe. Jami'an tsaro kuma na ci gaba da kasancewa a muhimman wurare domin daƙile abin da ka iya tasowa. Sai dai kuma dai a can jihar ta Kaduna, inda zanga-zangar dai ya fara ɗaukar zafi, wanda ta janyo dai gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani dai ya sanya dokar hana fita. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanya dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24 a babban birnin jihar Kaduna da kuma Zaria. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin ne bayan nazarin yanayin tsaro a jihar sakamakon tarzoma da aka samu biyo bayan zanga-zangar da aka yi a sassan Najeriya saboda kuncin rayuwa. Wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar ta hannun kwamishinan mai lura da harkokin tsaro a jihar Samuel Aruwan ta ce akwai ƙwararrun hujjoji da ke nuna cewa ɓata gari sun ƙwace zanga-zangar, waɗanda suka koma satar kaya da kuma ɓarnata dukiyar gwamnati. Wanda dai kafin dai Tinubu ya fito ya wannan furucin da Jos dai da jihar Kaduna dai ba sanya dokar hana fita ba, amma dai sakamakon furucin da Tinubu ya yi sai kuma aka ga zanga-zangar ta sauya zani Amma dai gwamnatin jihar Kaduna ta dai zargi ne akan cewa tabbas wasu ɓata gari ne suka shigo domin dai dagula zanga-zangar, wanda hakan ne ta sanya aka sanya dokar hana fita na tsawon awanni 24. Gwamnatin ta shawarci al'ummar jihar da su kiyaye da doka da kuma kasancewa a cikin gida, a yayin da jami'an tsaro kuma za su ci gaba da aiki don tabbatar da tsaron lafiyar al'umma. Jihar Kaduna ta zamo ta baya-bayan nan da aka sanya dokar hana fita saboda yadda zanga-zangar ta rikide zuwa tarzoma. Kaduna na daga cikin jihohin da aka sanar da cewa an samu asarar rayuka tun bayan barkewar zanga-zangar a ranar Alhamis. An sanya irin wannan dokar a jihohin Kano da Jigawa da Borno da Yobe da kuma Katsina da kuma jihar Plateau. Wanda dai har yanzu dai zanga-zangar dai yana ci gaba ne da ƙara ɗaukan zafi a wasu yankuna. Sai dai kuma wasu matasan gani suke fa irin jawaban da Bola Ahmed Tinubu ne ya yi a daidai lokacin da yake jawabin, saboda bai ma nuna alamun ma akan za iya bukatun 'yan ƙasa za su iya biya, za su iya biya, zai iya biya wa 'yan ƙasa bukatun nasu ba, domin dai a cikin furce-furce da ya fito yana yi wa 'yan ƙasa babu maganan ma tsaro ba da tara kuma maganan buɗe bodar ƙasar. Sai dai kuma Bulama Bukarti ya shawarci 'yan ƙasar ta Najeriya akan cewa su yi takatsantsan da ci gaba da ɗaga tutar ƙasar ta Rasha, saboda abin da zai je ya je ya dawo. Idan kuma mu koma can ƙasar ta duk dai a cikin ƙasar ta Najeriya, inda kuma can jihar ta Lagos, inda a nan ma dai zanga-zangan ya ƙara sauya salo, inda dai dubbannin matasa su ma dai suka ci gaba da fitowa suna ɗaga allunan a kawo ƙarshen gwamnatin zalunci da kuma dawo da tallafin man fetur da kuma buɗe bodoji. A nan ma dai an ɗan samu hatsaniya, amma sai dai kuma 'yan sanda suna ci gaba da jefa barkonon tsohuwa kan masu gudanar da zanga-zangan. Haka nan ma dai a nan babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda ma dai matasa suka ce babu gudu babu ja da baya, za dai su ci gaba da gudanar da zanga-zangar a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja har na tsawon kwanaki 10. Matukar kuma idan kuma gwamnati bata sauya fasalin tsarin tafiyar da dimokuraɗiyyar ƙasar ba, to tabbas su ma za su iya canza tsarin zanga-zangar da suke ci gaba da gudanarwa a faɗin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai halin da ke ciki dai har yanzu dai wasu sassan ƙasan suna ci gaba ne da gudanar da zanga-zanga, duk da dai jami'an tsaro suna bayyana kan cewa suna ci gaba ne su kuma da tabbatar da zaman lafiya. Sai dai kuma masu zanga-zangar su kuma suna bayyana wa kan cewa jami'an tsaro suna cin zarafin su, kuma kazalika suna kashe su babu gaira babu dalili. Sun daina ma watsa musu barkonon tsohuwa, sun koma suna ci gaba da alburushe masu zanga-zanga. Idan kuma koma can ƙasar ta Bangladesh, inda a nan kuma sojoji suka ƙwace ikon ƙasar sakamakon zanga-zangar da ya barke na tsawon watanni guda kenan. Firayim Ministan Bangladesh Sheikh Hasina ta ajiye muƙaminta tare da ficewa daga cikin ƙasar ta Bangladesh ma gaba ɗaya. Hasina, wadda ke jagorantar ƙasar tun daga shekara ta 2009, ta hau jirgi zuwa ƙasar India domin nema kanta mafaka da kuma fushin masu zanga-zangar. Ajiye mulkin Hasina ya zo ne bayan dubban masu zanga-zanga sun fantsama kan titunan ƙasar ta Bangladesh suna neman ta sauka daga muƙaminta. Kwana ɗaya kafin ajiye mulkin Hasina, an samu mummunan arangama tsakanin masu zanga-zanga da 'yan sanda, lamarin da ya sanadiyar mutuwar akalla sama da mutum 90 da kuma jikkata mutane da dama. Masu zanga-zangar sun afka a gidan firaministan da ke Dhaka, babban birnin ƙasar ta Bangladesh. Kimanin mutum 300 ne aka kashe a ƙasar ta Bangladesh bayan kwashe wata ɗaya ana zanga-zangar adawa da gwamnatin ƙasar ta Bangladesh. Wanda dai an kashe mutane akalla sun haura sama da mutum 300 a cikin wata ɗaya, kuma kazalika an raunata mutane a ƙasar babu adadi. A watan da ya gabata ne dai ɗalibai suka fara wata zanga-zangar lumana suna neman gwamnati ta yi watsi da tsarin raba daidai na ayyukan gwamnati. Sai dai tun daga wancan lokacin lamarin ya kazance zuwa adawa da gwamnatin ƙasar baki ɗaya. Daga nan ne masu zanga-zangar suka koma kiranye-kiranyen saukar firayim ministan daga kan mukaminta. Sheikh Hasina ya ce ga shugaban ƙasar da ya kafa Bangladesh, kuma ita ce macen da ta fi kowace daɗewa kan mulki a duniya. A shekaru 15 da ta shafe a kan mulki, akwai zargi mai ƙarfi na cewa mutane na ɓacewa, ana gallazawa masu adawa da zarge-zarge da kuma da ta musanta. A cikin 'yan makonnin nan, Hasina da jam'iyyarta ta Awami sun zargi 'yan adawa da jawo rikici a ƙasar. An kiyasta cewa dubban dubatar jama'a ne suka shiga zanga-zangar, ba ɗalibai kawai ba, domin zanga-zangar dai ta fara da ɗalibai, da ƙarshe kuma dubbannin al'umma ne dai suka shiga zanga-zangar. Wannan kuma shine ƙalubale mafi girma da ta fuskanta tun bayan sake zaɓenta a yanayi mai cike da cece-kuce a watan Janairun da aka gudanar. Hasina ta soke tsarin guraben aiki da ya janyo bore tun daga farkon watan Yuli, amma kuma ɗalibai sun ci gaba da zanga-zanga suna kira ta sauka Daga kan kujeranta, wanda daidai ƙarshe dai sai da hakan ya tilasta mata ta ajiye muƙamin nata, yayin da kuma ta hau jirgi ta fice ta koma can ƙasar ta India domin dai samun mafaka. Halin da yanzu dai ƙasar ta Bangladesh ya koma hannun sojoji sakamakon dai abubuwa da suka cakuɓe a ƙasar, wanda a wata ɗaya dai an kashe mutane akalla sama da mutum 300 a Bangladesh, kuma kazalika banda mutanen da aka raunata, wanda ya janyo Hasina a matsayinta na shugaban ƙasa, firayim ministar ƙasar, ta dai ajiye muƙamin nata, ta yi murabus da kuma arcewa zuwa can ƙasar ta Indiya domin samo kanta mafita da kuma sauƙi.